Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na Hausa wanda ni Sa'adu Ibrahim na shirya kuma zan gabatar. Labaran namu na farko, idan ba ku manta ba, watan da ya gabata ɗaliban makarantar babbar jami'ar Abdou Moumouni sun yi yajin karatu. A safiyar yau suka yi fitowa domin nuna rashin jin daɗin su da kuma halin da suke a ciki, wanda dalilin hakan ya sa watan da ya gabata suka yi yajin karatu. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Wanga kuma matsalolin kuma akwai su na wanda wurin kwana ma isassu ba mu da nan gidan karatu na Abdou Moumouni. Ba mu da motoci na ɗauko mu. Yau haka in kuka gani cikin gari yadda motoci étudiants suke yawo, abin har tausayi yake ba da akwa. Motoci ne wanda bai kamata ba a ce sun wuce mutum 50, mutum 60 da suke ɗauka, amma sai ka ga mutum 200 har 150 zuwa har 200 cikin motocin nan. Kenan wanga matsalolin da muke faruwa da su, mun zo mun ce ga mu da matsaloli, a ba mu amsa, a kawo mana en tout cas mahuta ga waɗannan matsalolin. An ka ce mana an diba abin da za a yi ga waɗannan, kuma aka ƙaru kuma ga mu nan ha alhakin mu wanda ake ce ma bourse da aide sociale, wanda haka nan ne kullum an san da wata 3 duka ya kamata a kira mu a ba mu. Yanzu ga muna wata 6 ba mu ga komai ba, muna nan dai muna cikin wanga matsaloli. A cikin wanga tahiyar ga tamu, sai da muka je mun ga kowa da kowa, duk wanda ya kamata a ce mun je mun gani, mun mishi magana da yake iya sa hannun shi a kawo huta ga wanga matsalolin tamu. Mun je mun gane shi, mun ce musu ga abin da muke fama da su: ba mu da wurin kwana isassu, ba mu da wurin karatu isassu, ba mu da motocin ɗauko mu isassu, ba mu da mushina isassu, ba mu karatu yanda muke so, tunda shekara wanda ya kamata yi wata 9 sai kaga ta yi shekara 2, kenan wata 14, 15, 16 ba a ida ta ba. Yaushe ne kenan ya kamata ɗan lakwal da ya kamata ya zo ya yi shekara 3, shekara 5 ya ida ya huta, yaushe zai ida har ya huta ya je unhwana ƙasar ga, ya unhwana 'yan gidansu da suke, ya unhwana makanshi? Kenan wanga matsaloli sun kai inda suka kai, mun gaya musu a kawo mana amsa, a har yanzu ba a kawo mana amsa ba, ko an yi kama an ji ana yi, a gwada niyya kama ana yi, kuma sai a ringa ta ja da mu, ana ta ja da hankalin mu. Abin mun kai inda muka kai, muka ce mu abu ya ishe mu daga nan. Daga nan mu yanzu mun komo mun tsaya tsayin daka, mun ka ce mu babu wani shirme, babu wani kame kame da muke ji. Abu guda ne yake iya sa mu saurare, a kawo mana amsa ga waɗanda matsalolin da muka gayi. Ga amsan nan mu je mu yi karatu cikin, en tout cas, shawa, mu je mu yi karatu yanda kowa ƙasashen duniya ga universitoci suke nan ga aiki, universitoci suke nan karatu, universitoci suke huddowa 'yan lakwal na gari masu iya taya ko ina su yi rikici, su huddo kansu cikin rikicin ga. Ba wa'inda ba 'yan university ba, university ba inda za a zo a dankare, a liƙe, a ɗarme 'yan lakwal, a hana su huta. Kenan ga jawabin da nake da ga wagga hutar wagga tamu.
To madalla, a satin da ya gabata ne ministan kiwon lafiya ya kai ziyarar bazata a cikin asibitoci domin sanin abubuwan da ke gudana ko kuma ce abubuwan da ke wakana a cikin asibitoci. Ga dai ƙarin haske dangance da wannan ziyarar bazata.
In ma ka tashi ka tai magewaya, in ɗan malati ya zo ba a tarda ka ba, ka yi babban laifi, sai ma kun yi rikici. Don kenan ba zancen tada da kwana, zancen kwanan ma bai taso balle a tada ka. In kana so ka zo nan wajen service wannan wanda ake ce ma na gaggawa, urgence, ka gani kwana suke yi, kai da kanka kai nazari. Ba sai wai ka zaka ma wurin ba, a'a, ka je ka yi filmer, me ake cewa, ka ɗauki bidiyo a nan wurin, ka gani kwana suke yi. Ka je ka yi tsaye bakin likita, Ƙarama wadda muke ce ba CSE, ka gani kwana ne likitoci ka yi. In ina son ka yi kwana ɗaya, ka ga wani lokaci aka tada su suna zuwa su yi aiki, ko in aka tada su ca su kai sun ƙiya. Kenan zancen kwana bai zo ba. Zancen a tada da kwana babu kwanan ma balle a tada ka da kwana. Me ina so a gane abu ɗaya. Kasan shi nazari da ake yi, ya aka yi shi sai a yi sakamako. Bayan an yi nazari, an yi nazari, abin da ke kawo cikas cikin ma'aikacin ne, ko kai shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu cikin ma'aikata, kai ne babba, lallai sai ka yi nazari, ana cewa a yi raskwana, sai a gano ina ne adda kurakurai mu gyara. Bai kai bita da ƙulli ba, bai kai ba. Mai kurakuran mu, mu da kanmu mun san su. Babu kayan aiki isasshe, babu ma'aikata isasshe, babu kuɗin da za a sawa a sai kayan aiki isasshe. Wannan kyauta da ake cewa ana mata fashi masu haihuwa, kaga dai ba a biyanta, ko ana biyanta sai in ce a ta kamar tahiyar hanwainiya ne ake. An ba da yau sai baɗewar haka a ɗan gutsura. Shi kawai in ka ɗauki babban ma'aikata gidan aiki kama su Gazobi, kamar wani santar gidan uwa da ɗa, wanda duk duka a jihohi maya akwai su, wani kacca santar mère enfant. Wurare ne waɗanda ba wata recette suka ba, wasu kuɗi suka samu ba bisa ga aikin da suka yi. A'a, tunda yawanci aikin da suka yi na kyauta ne. Kina in ba su da kayan aiki, kai da kanka ka san mi addade ka ba su kayan aiki. In ba su da kuɗin da za su sayan wasu 'yan kaya da za a aiki da su, kuɗi daidai a ba su. Ma'aikata ba su isa ba. Bari ɗan gutsura ma wani abu. Wani lokaci wani shi ma sandika ne, sai ni ce mai a wurin ga ya kyautu mata a tada ko guda biyu saboda a kai su wuri kaza, ce kenan mu mutu. Ta ce in ka tada ni ɗaya za a bari.
A safiyar yau ne kotu ta yankewa ɗan jarida Musa Aksar hukunci a game da dangance da A safiyar yau ne kotu ta yankewa ɗan jarida Musa Aksar hukunci dangance da wallafa labaran da ba na gaskiya ba akan ministan tsaro. Ga dai ƙarin haske dangance da wannan shari'a.
Yau da safe mun zo mun yi dibin gaskiya yanda aka zo aka yi zance a wancan gami da muka zo ga shari'a. Mun yi dibi, koti zata yi faɗin abin da ya kamata don ta ce babu laifi bisa abin da Musa Aksar ya ba da bayani. Mai yau da safe sai muka ga cewa bisa shari'ar da suka ba da sun kwatanta cewa a'a, yana da laifi bisa wannan zancen. Kuma shine suka ba wannan wanda ya ɗauka ƙara kamar 1 miliyon na wanda ake cewa kashin laifi. To mu mun ce wannan a gare mu wannan shari'a kamar batta gyara a tahiyar droit da muke ciki a yau Niger, saboda shine mun ce zan mu daga ƙara mu tafi gaban koti ta gaba, mu je gaban koti ta cour d'appel don a sake zance bisa wannan zancen, don saboda droit a faɗi droit. Mutum yana da gaske shi, mutum in ya sana bisa gaske shi bai wa ya bar kokowa. Dole ne zan mu tai gaba saboda mu incin mu ne da bar doka ta ba mu inci. In aka yi shari'a ba mu yarda mu tai gaba. To bisa wannan da yake ba mu yarda ba, zan mu tai gaba mana. Kuma mun amince da in dai gaskiya za a faɗi, za a ce bai da laifi bisa wannan zancen nan. Saboda shine kenan bai yiwa mu bar wannan abu, mun san da gaske mu, mu ci a kashe zance a bakin wurin nan. Dole zan mu tai gaba, a ci gaba da zancen nan, za a je sai gaskiya ta bayyana.
To madalla, duka-duka a nan muka kawo labaran namu na ranar yau. A madadin waɗanda suka kama min da ni Sa'adu Ibrahim da na shirya kuma na gabatar, a nan nake ce muku mu huta lafiya. Ma'assalam.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi kasanmu shi ne muke yi, kishi kasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Maraba.